Assalamu alaikum mai saurare, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Laifi Tudu Ne. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 24 wajen da idan Agnes ta dawo, korar ta zai yi ita da ɗanta, tunda har ta je kotu ta tona masa asiri. Sai ku kasance tare da ni, Aisha Musa, domin jin ci gaban labarin babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Kabir kuwa ta sai riƙa turo masa na ban haƙuri. Ya rinka kiransa a waya, da ya same shi ma sai ya yi blocking ɗinsa. Baza kunne kawai ya yi ya ji shigowar Agnes ya mata rashin mutunci. Bai so Batula ta yi nasara a kansa ba. Duk burinsa na sanya tona mata asiri kowa ya san halinta, sai gashi nashi asirin ne ya tono. Da kyar idan jininsa bai hau ba, idan aka yi gwajin nan aka ce jaririyar da ta haifa yarsa ce, da wani zai ji, da ɗan gidan Agnes zai ji ko da yar Batula? Da wani ido zai kalli mutane, wani irin kallo za a masa da yaransa biyu? Duk shegu ne. Daga abin nan da ke faruwa da shi ya san alhakin matarsa Walida ne ya fara kama shi. Ba zai manta irin wulakancin da ya mata ba a ranar da zai sake ta, har da samari ya ɗauke ta da shi. Yana da ɓoyayyen abubuwa da ba zai so asirinsa ya hankaɗu ba. Bai san me yasa idonsa ya rufe yayi abin da ya ba. Bayan shi kansa ya manta cewar suna da mummunan taban da ba zai gogu ba. Su suke da abin faɗe da zagi, su suke da abin kunyar da ba za su so kowa ya sani ba har mai yi. Har mai ya kai shi tunanin tozarta Batula. Tsoronsa ɗaya, kar 'yan matan da ya yaudara a baya da waɗanda ya sa su zubar da cikin da ya musu su ji labarin kes ɗin da yake da Batula su yi tunanin su ma ɗaukar fansa a zaman kotunsu na gaba. Idansa ya rufe, ya take laifinsa yana hango na wasu. Ji yake yi kamar ya nemi Batula ya ce ya yarda jaririyar ‘yarsa ce ta janye ƙarar, saboda gudun bankaɗar sauran sirrin nashi. Kiran da ya shigo wayarsa ne ya katse masa tunanin da ya tafi. Ganin kiran hajiyarsa ya sa shi miƙewa da sauri, gabansa na bala'in faɗuwa. Jiki na rawa ya ɗaga wayar. "Ka zo yanzu nan," shine kalmar da hajiyarsu ta ce tare da kashe wayarta.
Kansa ya ji ya sara masa. Haka kawai ya ji kamar wani masifar ne ya ƙara ɓullo mishi. Tuni ya tafi tunanin kila a cikin 'yan matansa da ya yaudara wata ita ma ta je gidansu, akan ita ma ya mata ciki. Wannan wani irin masifa ne ya tunkaro shi lokaci guda. Rashin natsuwa da rawar da jikinsa yake yasa bai iya tashi ya tafi gidan nasa ba, sai da Hajiya ta sake kiran ranta a bala'in ɓata har tana ikirarin tsine masa idan bai zo ba, ya sa shi miƙewa cikin tashin hankali ya nufi gidansu. Agnes da bai ga ta dawo ba ya sa shi addu'ar Allah ya sa ta tafi kenan. Ko da ya isa gidan kasa shiga yayi, sai da ya kwashi wajen minti 20 kafin ya yi jarumtar shiga da addu'a a bakinsa akan Allah ya sa ba wani masifar ce ta tunkaro shi ba. Kamar kirjinsa ya faɗo a lokacin da ya yi tozali da Ummi budurwarsa da shekara kenan da haɗuwarsa tana zaune akan kujera. Hajiyarsa kuma na ɗayan kujeran da ke nesa da ita ta ci hijabi, hannunta ɗauke da carbi. Sai da ya waro ido da ya ga yadda hajiyarsu ta koma saboda tana da ƙiba sosai, sai gashi yanzu ta bala'in sirin cewa. Gorancin da ɗan Agnes ke yi yana zaune daga ƙasa yana wasa ya sa ya ji kansa ya sara mishi. Daga bakin ƙofar ya zube a ƙasa a daidai lokacin da hajiyarsa ta ɗago da kanta ta kalle shi. Ganin mahaifiyarsa a cikin wannan halin ya sa ya ji wani abu ya tsaya masa a wuya. Ya zai yi idan har shi ya zama salar jefa mahaifiyarsa a cikin wannan halin na ɓacin rai? Ido kawai ta zuba masa na tsawon lokaci, hawaye cike a idanuwanta, kafin ta ɗauke kanta daga kallonsa tana, "Na kira ka ne dama saboda ka zo ka ɗauki ɗanka. Ɗazu mahaifiyarsa ta ƙara dawo da shi, ta min sallama akan ta koma garinsu. Ga wata nan ma wajenka ta zo akan tana ɗauke da cikin ka na wata 3. Iyayenta sun gano tana ɗauke da ciki shine suka kore ta daga gidan. Dama dalilin kiran da nama kenan. Yarinya gashi nan zaki iya bin sa kuje." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Shi kai Muhammad ke tananatawa. Hajiyarsu kuwa ta miƙe ba tare da ta ko ƙara kallonsa ba. Ta yi hanyar ɗakinta, sai da ta zo shiga ta ce, "Idan ka ƙara minti 5 a gidana da ɗanka da wannan yarinyar da ka yi wa ciki, wallahi tallahi sai na tsine maka albarka." Daga haka ta shige ɗakinta. Muhammadu ya riƙe kansa da ya ji kamar ya faɗo.
Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tsantar kansa a cikin masifa da bala'i irin wannan ba. Ga ɗan Aganas, ga 'yar Batula, duk shegu, ga Ummi kuma da shi kansa ya ci karya ya ce ba shi ya fara saninta ba. Yana tare da Batula ya fara soyayya da Ummi. Da ko kaɗan ba tsakani da Allah yake son ta ba, sha'awarta kawai yake yi. Ƙarya da kuɗin da ya kashe mata ya sa ta sallama masa kanta, har sai da ya cimma burinsa a kanta. Wata 3 da suka shige kafin ya yi blocking ɗinta ta kowane hanya da za ta same shi, ko kaɗan bai kawo za ta neme shi ba. Kallon Ummi kawai yake, tuna kalmar hajiyarsa akan za ta tsine masa idan ya yi minti 5 a gidan, ya sa ya miƙe da sauri ya ɗauke Fa'iz ya yi waje. Ummi ta miƙe ita ma da sauri ta bi bayan shi. Yana buɗe mota ita ma ta buɗe motar. Ta shiga da saurinta. Mahmud ko da ya shiga motar kasa jan motar yayi saboda rawan da jikinsa ke yi. Bai taɓa kawowa kansa irin wannan ranar ba. Yanzu ina zai kai Faiz da Agnes ta bar masa? Ina zai kai Ummi da ta ce an kore ta saboda cikin da ya mata? Juyawa ya kalli Ummi, shi kansa bai san mai ya kai shi neman ta ba, bai san mai yasa bai yi amfani da roba ba. Kamar wanda ke ciwon baki ya ce, "Ummi, me yasa bai kira ni a waya ba kika zo gidanmu?" "Saboda kayi blocking ɗina, ba ta hanyar da zan same ka. Ummi, ina cikin masifa, na san na miki ba daidai ba. Na san ban kyauta miki ba Ummi, dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Ki zubar da cikin nan ki koma gidanku, zan je na ba wa iyayenki haƙuri." "Wallahi ba zan iya zubar da cikin jikina ba, kuma ba zan iya koma gida ba. Sai dai ka san yadda za ka yi da ni, ka yaudare ni, ka cuce ni, ka sa iyayena sun kore ni, ba abin da ban yi ba da na gane ina ɗauke da ciki don na zubar da cikin jikina. Bai zube ba, likita ya ce zan iya rasa raina idan na dage sai na zubar, don haka ba zan zubar ba." Mahmud Salati kawai yake, dan ji yake kamar ya buɗe motar ya fita a guje, bai san ma daga ina zai fara ba. Sai da suka kwashi awa 1 a ƙofar gidansu kafin ya iya jan motar su yi gida. Bai san wa zai samu ya taimaka masa ba. Ina ma idan aka yi gwajin nan a ce ‘yar Batula ba ‘yarsa ba ce. Yanzu Ummi idan ta haihu shi kenan ‘ya'yansa uku duk shegu ne. Bai taɓa nadamar iskanci da zina da ya ɗauka matsayin jin daɗi irin yau ba. Ko kaɗan bai gado abin arziki daga wajen mahaifinsa ba. Abin da ya yi masa ciwo a ƙirji, halin da suka jefa mahaifiyarsa a ciki, ba su mata adalci ba. Ta sha wahala a wajen mahaifinsa, gashi yanzu tana shan wahala a kansu. Ko da ya isa gidansa akan dole ya buɗe Ummi ta shige, ya ba ta Fa'is ta riƙe shi, ya nemo masa abu don sa ci. Sai da suka fara ci ya fito daga gidan ya hau da lambar maman Afnan. Zuwa yanzu yana buƙatar wacce za ta taimaka masa da ko shawara ne. Shi ba aure ba. Ta ya zai riƙe Fa'is wajensa, ya zai yi da Ummi? Wajen sati kenan da ya kamata a ce ya koma bakin aikinsa, amma tashin hankali ya sa bai koma ba har yanzu. Sai da ya yi wa maman Afnan miss call 5 kafin ta ɗaga wayar. Can ƙasan murya, don tunda asiranta ya tona, abban Afnan ya kira hajiyarsu. Ya faɗa mata abin da ta aikata, kunya ya sa ta bar gidan ta koma hotel da zama. Nan gani take ba za ta kuma iya haɗa ido da mahaifiyarta da ƙannenta ba. Uwa uba ‘ya'yanta da kila za su ji labarin abin da ta aikata. Mahaifinsu ya kore ta, da ‘yan kuɗaɗenta take ci take sha, kullum sai ta biya kuɗin kwana. Ganin kuɗaɗenta na ƙarewa ya sa ta nemi Alhaji Audu Naira. Cikin kuka ta zayyane masa halin da take ciki da sakin da mijinta ya mata, da ya gano abin da take aikatawa da shi. Ta ɗauka Alhaji Audu Naira zai tausaya mata, ƙila ya ce idan ta gama idda zai aure ta. Sai dai ko da ya zo ya same ta cikin murna ya ce mata ba wani abin damuwa ba ne wannan, a yanzu ne za su shana su ci gaba da sheka ayarsu, yana tula mata kuɗi. Inda mamaki ya hana ta magana, dan ta gwada shi ta ce masa yanzu tunda aurenta ya mutu ya bari ta yi idda ya aure ta. Inda ya ce haram, shi ba zai aure ta ba, sai dai su ci gaba da sheƙa ayarsu, shi ba zai yi wa matarsa kishiya ba. Bakin ciki ya sa ta rufe ido ta yi masa rashin mutunci ta kore shi, suka yi ɓaran-ɓaran. Ta san da ikon Allah take raye har yanzu, saboda jininta da ya rinka hawa. Ganin kuɗinta na neman ƙarewa ya sa dole ta nemi ƙawarta aminiyarta da ta saka ta bin maza, Hajiya Zainab, don ta taimaka mata ta zauna a wajenta na ɗan lokaci. Da farko ta karɓe ta da hannu biyu, daga baya ta koma tana wulaƙanta ta saboda ta ki komawa ruwa, ta ce ta tuba. Sabida mugunta ta sallama duk 'yan aikinta ta koma kamar 'yar aiki a wajen, wacce ta zama silar jefa ta a cikin masifa. Ta yi bala'in nadamar bin maza da aurenta, Kullum cikin kuka take, kunya ya sa har gobe ta kasa komawa gidansu. Ta kuma kasa kiran kowa, ga kewar yaranta da take yi kamar ta mutu. Kiran Mahmud da ya shigo wayar ta yasa ta ji wani irin farin ciki ya ziyarci zuciyarta. Har hakan ya sa ta kasa ɗaga wayar. Yanda yake ta kira ya sa ta yi shahada ta ɗaga wayar. Mahmud, Anti Shema'u, kina ina ne dan Allah? Hawayen da ya zubo mata ta share tana sanin inda nake ba shi da amfani, Mahmud. Mahmud, da ina da dama da na mai da hannun agogo baya, da ban biye wa son zuciyata na yi abin da na yi ba. Mijina bai rage ni da komai ba. Son zuciya ya sa ni cin amanarsa, na ci amanar ‘ya'yana. Da wani ido zan kalle ku ku ga mutunci na? Ina babba na zubar da girma na. Muhammad, abin da ya kamata a ce idan kuka yi a ce na muku faɗa, yau shi ne da kaina. Ta ya ba zan guje ku na nemi wajen ɓuya ba? Ta ƙarashe cikin kuka. Muhammad shi ma da ya ji hawaye ya cika masa ido ya ce, Anti Shema'u, aikin gama ya riga da ya gama. Barin ki gida ba shi ne mafita ba. Duk abin da kika aikata na fula ne akan wanda na aikata, Anti Shema'u. Dan Allah ki zo, ina neman taimakon ki, kar zuciyata ta buga. Mai kai Mahmud? Maman Afnan ta ce cikin tashin hankali. Tiryan tiryan Mahmud ya kwashe komai ya faɗa wa maman Afnan da ta ɗora hannu a kanta tana zuba salati. Allah mun tuba, Muhammad, bana so Hajiya ta mutu da bakin cikin mu. Da wani za ta ji, da nawa za ta ji ko da naka? Wannan wani irin masifa ne. An tashe Ma'u, ni dai ki zo gidana mu shawarta yadda za mu yi. Dan Allah ki zo ki shawo min kan yarinyar nan ta zubar da cikin jikinta. Ban san daga ina zan fara ba. Mahmud ya ƙara shi kamar zai yi kuka. Maman Afnan ce masa ta yi gobe za ta zo, har wani zazzaɓi ta ji ya rufe ta. Washe gari da sassafe ta yi gidan Mahmud, inda ta same shi a falo a zaune ya buga tagumi da hannu biyu. Ga Faiz a tsakiyar falo yana ta wasa. Maman Afnan zaman dirshan ta yi a ƙasa ta zuba Faiz ido. Dan ɗan kana ganin Faiz ka san ɗan Mahmud ne. Ga ir da Batula ta haifa ita ma, ga wata ma Mahmud ya ce ta zo akan tana ɗauke da cikinsa. Bakin cikin irin rayuwar da suka jefa kansa a ciki ya sa ta fashe da kuka. Sai da ta yi mai isarta ta goge hawayenta kafin Mahmud ya gaya mata taimakon da yake so ta masa.
Ko da ta shiga ɗakin da Ummi take ciki, ta kuma so shawo kanta akan ta zubar da cikin ƙi ta yi, inda a ƙarshe ma ta ce idan suka takura ta za ta kira yayanta soja ta ce za su kashe ta, dan yayanta ya rantse duk ranar da ya yi ido biyu da wanda ya mata ciki sai ya raba shi da numfashinsa. A tsorata maman Afnan ta fito ta faɗa wa Mahmud yadda suka yi da ita. Ta ba shi shawaran ya haƙura kawai a shawarci tun da Agnes ta tafi, ya auri Umman kawai, hakan kawai shine rufin asirinsa. Ya kuma karɓi jaririyar Batula, don ko ba a yi gwaji ba jaririyarsa ce. Mahmud har rashin lafiya ya yi saboda tashin hankali. Ya hau tashin dare akan Allah ya sa jaririyar Batula ba 'yarsa ba ce. A ranar Talata ƙarfe 10 suka hallara a asibitin da za a yi gwajin jikinsa. Duk a sanye so yake ya keɓe da Batula ya ce ya yarda 'yarsa ce ta janye karar. Sai dai bai ga Batulan ba, sai Adda Maryam da ta zo da Nana. Likitan ya ɗeba jininsa ya fito, ko kallonsa Adda Maryam ba ta yi ba ta shiga da Nana. Bai tsaya ya ga fitowarta ba ya tafi. Tun daga lokacin a cikin tashin hankali yake. Addu'a yake Allah ya sa kar jaririyar ta zama 'yarsa don abin zai masa yawa. A haka har ranar da za su yi zaman kotun ya zagayo har da ɗaukan azumi don rufin asirinsa. Kotu duk da muna kokwanton Nana ko 'yar Muhammad ce, haka muka je kotun da Hajiya Fati da ta zo har gida ta ɗauke ni jiya, ko kaɗan bacci bai ga idona ba. Kwana na yi sallah akan Allah ya sa Muhammad shine mahaifin Nana. Hajiya Fati da Barista Umar kuwa da confidence ɗinsu suka je kotun. Ni dai na san a yau ko na sha kunya ko Muhammad ya sha kunya. Sai da aka yi cases uku kafin a kira namu karan. Barista Umar ya miƙe ya gaisuwa tare da neman izinin kotu akan ta ba su dama su kira likitan da ya gwajin Mahmud. Kansa ya sunkuyar yana daga wajen da ake tsayawa, har likitan shi ma ya tsaya a ɗayan ɓarin da ke kallon nasa, hannunsa ɗauke da wani takarda kamar fayil. Barista Umar ya ce, ya mai girma mai shari'a, ga likitan da ya yi gwajin nan zai gabatar da kansa ya kuma faɗa mana mai gwajin sai ya bashi jaririyar 'yar Mahmud ce ko ba 'yarsa ba ce. Zuciya ta bugun dubu-dubu kawai yake, na riƙe numfashina a daidai lokacin da likita ya faɗi sunansa.
Ya buɗe fayil ɗin hannunsa yana, gwajin da muka yi akan Muhammad da jaririyar, jininsu ya zo ɗaya, wanda hakan ke nuni da shi ne mahaifin jaririyar. Sabida kalmomin nan ne kawai suka dira kunne na, na saki numfashina da na riƙe. Ina alhamdulillah rabbil alamina. Alhamdulillah ya Allah, na hau ƙwallon farin ciki. Ban ma san mai likitan ya ci gaba da faɗi ba har ya miƙa takardun ga rajistara, inda rajistara ya miƙa wa alƙali da ya hau dubawa. Sai da ya ɗau tsawon lokaci kafin ya ɗago ya ce, kotu ta gamsu da wannan gwajin da aka yi, ko mai ƙara yana da ja? Mahmud cikin tsananin kunya kamar ƙasa ta buɗe ya shige ya girgiza kansa. Alƙali ya ɗauki biro ya hau rubuce-rubuce. Bayan 'yan mintuna ya ɗago yana, tunda har wanda ake ƙara ya yarda da jaririya 'yarsa ce, kotu ta yanke da ya karɓi 'yarsa. Idan kuma ita mai ƙara ta yarda, za ta ci gaba da riƙe 'yar a wajenta har zuwa lokacin da ta isa komawa wajensa. Ya zama dole ya ɗauki nauyin cin ta, shan ta, suturarta, ya ɗauki nauyin komai nata, duk wata ya rinƙa bata kuɗi har ta isa yaye. Hajiya Fati har rungume ni ta yi saboda jin daɗi. Tun a kotun ta kira Adda Fasama ta faɗa mata mun cinye kes ɗin. Na gajarta harkan kotun nan sabida mu yi mu wuce wajen. A kunyace, Muhammad ya koma gida, har wani zazzaɓi ya ji yana neman rufe shi. Da isarsa maman Afnan ya samu a zaune a falon da Faiz a hannunta. Tun kafin ma ya tafi ta ce masa dama jaririyar ‘yarsa ce. Haka ne yasa yana shigowa ta gane maganar ta ya tabbata. Muhammad jirin da ke ɗibar sai ya sa shi shigewa ɗaki ba tare da ya yi wa maman Afnan magana ba. Da ido ta bi shi da kallo har ya rufe ƙofar. Tana jin wani irin nauyi a kirjinta, ba da sanya yake ji a ransa ba. Ka ganka da yara biyu duk ba ta hanyar sunna ba, wannan abun kunya da me yayi kama. Tashin hankalinta ba ta san halin da hajiyarsa take ciki ba. Ba ta so su zama silar da za su sa ta kamu da hawan jini. Ta yi nadamar halin da ta jefa kanta a ciki. Yau duk kuɗin ma da ta tara babu su, kamar an cinna musu wuta. Muhammad kuwa yana kwanciya zazzaɓi mai bala'in zafi ya rufe shi. Tunda yake bai taɓa bala'in nadamar bariki ba sai irin wannan lokacin. Shi kan bai ga ribar bariki ba. Faiz ɗan gaba da Fataha ‘yar Batula ma haka. Ga Ummi ita ma a zaune a gidansa. Bai yi nadamar sakin da ya yi wa Batula ba sai yanzu. Da ya sani ya kai zuciyarsa nesa bai sake ta ba. Ya san za ta iya riƙe Faiz a wajenta ta haɗa da Nana. Baya ƙaunar Ummi, amma kar abin ya masa yawa, akan dole zai aure ta ko don rufin asirinsa. Haka ya matsa wa kansa da tunani har sai da ya ji kansa na neman rabewa biyu. Kafin ya tashi da ƙyar ya nemo PCM ya sha. Batula, har muka isa gida hawayen farin ciki kawai nake. Hajiya Fati kuwa kamar ta taka rawa har gida ta kai mu. Ban iya magana ba, ita ta karanta musu duk yadda muka yi a kotu. Inda Adda Maryam ta yi caraf tana, ai wallahi tunda har ya iya sakin Batula saki uku bayan ya san shi ya mata fyaɗe, sai ta mayar masa da Nana, ya san yadda zai yi da ita. A'a, ba za a yi haka ba Maryam, ki bari ta shayar da ita. Ta riƙe ta, idan Allah ya fito mata da wani mijin sai ta mayar da ita wajensa. Baffa duk yana jin mai suke cewa, cikin muryarsa da ba ta fita sosai ya ce, bayan abin nan da ya samu Batula, ba na jin za ta samu wanda zai aure ta kurkusa. Yaron nan ya cuce mu, ko a yanzu mutane da gangan suke zuwa gidan nan da sunan yi mata barka. Ni kam ina ganin Batula ta koma Yola kawai wajen yafin da ko don gudun surutu. Baffa, ni kam ba sai an kai ta Yola ba. Na yarda ta zauna a gidana har zuwa lokacin da Allah zai kawo mata mijin aure. Wallahi na ɗauki Batula tamkar ƙanwata. Ni ma na san za ta fuskanci matsaloli zamanta a gidan nan. Mutane za su yi tayi da ita, amma idan ta zauna a gidana aka kwana biyu za ta iya dawowa idan komai ya lafa. Cewar Hajiya Fati, ni kuwa da sauri na girgiza kaina ina, ki yi haƙuri Hajiya. Ba na so na ɗora miki nauyi, zan koma Yola wajen Yafindo don nisantar garin nan ma kawai zai saka na samu kwanciyar hankali. Adda Maryam ita ma ta yi caraf tana, gaskiya kam Hajiya Fati, kamar barin ta garin nan sai ya fi akan ta koma gidanki. Murmushi Hajiya Fati ta tana, idan har kun ɗauke ni yadda na ɗauke ku, bai kamata dan na nemi ta zauna a gidana ku nuna min a'a ba. Ko kaɗan ba na son abin da zai maida ni gidan Hajiya Fati. Ina so na nisanci duk wanda na yi mu'amalar banza da shi a baya.
Har sim ɗina so nake na canza. Na san hadan Alhaji Bagana, ina komawa gidan tsaf wata rana zai yi abin da Hajiya za ta kama mu, wanda ba zan so haka ba. Idan akwai abin da nake sawa a addu'a bai wuce rufin asiri na a wajenta ba. Dan matsawar asiri na ya tonu, sai ƙawancenta da Adda Fatima ya samu tangarɗa, ba zan so haka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mata, ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi, maza da mata ina gaida ku. Ga shu'umin zobe wanda ake ce ma ƙiƙat gayyan maye, in ka zo ka mutu, in baka zo ba ma ka mutu. Wanga zobe yana tare da abun al'ajab, yana tare da abun mamaki, yana tare da surkulle kala-kala. Wallahin Allah, duk mace da ta yi amfani da wanga zobe, ko mace ko namiji ko zawara ko budurwa ko saurayi mai neman kwarjini bisa ga kasuwar shi, ko mace mai neman kasuwa bisa ga kasuwar shi, duk wanda ya aiki da wannan zobe sai ya zo ya neme ni. Zobe ne wanda ingantaccen zobe ne, sha yanzu magani yanzu. Zobe ne yana da kwarjini da ɗaukaka tsakaninka da maƙiya. Zobe ne wanda in ana jihorka zai maka sin, in kasa shi zai nuna maka da ana jihorka kun bai tasiri. In kan matse da sa zoben ga, in kasuwa kake nema ka tafi biɗar kasuwa, da yarda Ubangiji in kana saye da zoben ga sai takardun kusan shiga. In kuma sa'a kake biɗa ta kasuwanci bisa ga sana'a, in dai kana saye da wanga zobe da niyyarka, in Allah ya duniya don manzo za ka samu sa'a. Kun ga wanga zobe yadda kun ka gani shi na ɗauka hankali ga kowa, haka yake kai da kanka in ka sashi sai ka yi mamakin kanka. Zobe ne wanda ingantacce ne, in an jihe ka bai tasiri, kai baka jiha kuma ba a jiharka, mugu bai samun ka, mugun iska bai samun ka. Kuma in kana sa shi in kana kasuwa, kasuwarka albarka take yi, kuɗinka ƙaruwa suke yi, albarka kasuwarka za ta yi da yardar Ubangiji. Kar ku canhwa mini zobe, amma duk wanda ya wanga aiki da wanga zobe kuma ya ga ikon Allah. In zawara ce mai neman alkhairi ga maza, in ta sa shi sha yanzu magani yanzu, ba ta tambaya ba a bata, bai kai ma ta tambaya ba. In miji ne adda dubannin kuɗi kana son ka samu alkhairi gare shi, bai ma kai ka tambaya ba. In wata uwa ki ce kina sayar da shi, ki ce kina son alkhairi, yanzu yanzu za a baka shi. Zobe ne mai fa'ida, ga tsari, ga mallaka, ga samun alkhairi, ga annuri, kuma duk inda ka shiga sai an dama da kai.